أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu sauraro, barka da warhaka, barkanmu da haɗuwa a wannan manhaja da muke koyar da karatun Annahu wal-Wadih da muke cikin juzu'i na biyu, muke cikin wannan darasi al'adawatu allati tajzimu fi'lain. Ɗan uwa, kada a manta, Allah wanda yake sauraro ya ji inda aka yi ba daidai ba, muna roƙon ya tunatar da mu, ko kuma inda tambaya ko inda bayani bai gamsu ba, ana iya a tuntuɓe mu ta comment section. Sannan taimaka da liking da sharing da sauransu. A darasinmu na yau shine al'adawatu allati tajzimu fi'laini, abubuwan da suke wa fi'ili biyu jazma. Jiya, ko in ce darasin da ya gabata, mun yi maganan abubuwan da suke wa fi'ili guda ɗaya jazma, wanda mun faɗe su, su ne la annahiya can farko da lam. La annahiya wato da ainihin lam. Sai muka kawo lamma, ga ta nan, sannan muka kawo lamul amr, sun zan guda huɗu kenan. Can juzu'i na ɗaya mun yi guda biyu, su ne lam da la annahiya, masu wa fi'ili guda kenan jazma. So yanzu kuma fi'ili biyu suke wa jazma su waɗannan, so su suna da yawa. A juzu'i na farko harafi ƙwara ɗaya muka yi, shine in. So in ɗin nan tana da ‘yan uwa waɗanda za su kai su 11 ne ko 12. In mun je cikin karatun dai za mu gani. Na'am, alƙa'ida. Al'adawatu allati tajzimu fi'laini, abubuwan da suke wa fi'ili biyu jazma, 12 adatan, guda 12 ne. Na farko in wa izma, da in da izma, wahuma harfani, su waɗannan guda biyu harafi ne. In ka ce in, za ka ce harfi sharɗin wa jazmin. Hakanan izma za ka ce harfu sharɗin wa jazmin a wurin li'irabi kenan. Wa man, wa ma, wa mahma, wa mata, wa ayyana, wa aina, wa anna, haithuma, kaifama, ayyu. So waɗannan da muka faɗi guda 10, su kuma wa jami'uha asma'un, dukkaninsu sunaye ne. Ma'anar sunaye, in ka zo wurin li'irabi za ka ce waton man, za ka ce ismu sharɗin ne. Haka nan ma za ka ce ismu sharɗin mabniyun ala sukun. Mahma, mahma za ka ce me? Ismu sharɗin. Mata za ka ce mata ismu sharɗin. Ayyana ka ce mata ismu sharɗin wa jazmin. Aina ismu sharɗin wa jazmin. Anna ismu sharɗin ba harfu ba. Haithuma ismu sharɗin wa jazmin ba harfu ba. Kaifama ismu sharɗin ba harfu ba. Ayyu ismu sharɗin ba harfu ba. Su kuma waɗannan sama su ake ce ma harfu sharɗin wa jazmin. Na'am. Mu ji a misalai za mu gani. Ya ce man yufrit fil akli yatkham, duk wanda ya yi faifaye a cikin cin abinci, to cikinsa zai cika sosai, ya ji ko shaiɗa ko numfashi bai iya yi da daɗi, shine yatkham. Man ya ta'ab fi sigarihi, duk wanda ya wahala a lokacin ƙurciya tai, to ya tamatta fi kibari, zai ji daɗi lokacin da ya girma.
Man yajtanib adhan nasi, duk wanda ya nisanci cutawa mutane, so yanjah min adahum, shi ma zai tsira daga cutarsu, ma'ana su ma ba za su cuce shi ba, ba za su cutar da shi ba. Man yusafir tazdad tajarubu, duk wanda ya yi tafiya, a ƙwarewarsa, maharansa, ƙwarewarsa za ta me, za ta ƙaru, saboda zai haɗu da abubuwa kala-kala waɗanda da a ce zaune yake gida ba zai gansu ba balle ya san su. Amma in yana tafiya zai haɗu da abubuwa kala-kala, ya zauna da wannan, ya mu'amala da wannan, ya ga wancan, ya ga wannan, duka dai kaga zai ƙara ilmoma sosai. To shine man yusafir tazdad tajarubu. Na'am. To in ka zo li'irabi, oke, ga saura nan. Ma taddakhir min malika, duk abin da ka ajiye na dukiyarka, yanfa'uka ko yanfa'ka, zai me, zai amfane ka nan gaba. Ma tudayyi' min waqtika, duk abin da ka tozarta na lokacinka, ma'ana in ka ɓata lokacinka ga wani abu da ba zai amfane ka ba, to tandama alaihi, za ka yi da na sani a kansa. Ma tutlif tagram thamanahu, duk abin da ka halaka wanda ba naka ba, so za ka biya kuɗin shi. Ma tunfiq fil khairi, duk abin da ka ciyar na alkhairi wa mutane, to tujza bihi, za a saka ma da ladan shi, Allah zai saka ma da ladan shi. In mun zo lirabi, in ka ce man, sai ka ce ismu sharɗin, yufrid fi'lu sharɗi, a ismu sharɗi, shi man ismu sharɗi mabniyun ala su, ismu sharɗin wa jazmin mabniyun ala sukuni, yufrid sai ka ce fi'lu sharɗi, fil akli jari da majruri ne, yatkham shine jaza'u sharɗi wa jawabuhu. Man yat'ab, sai ka ce man ismu sharɗin wa jazmin mabniyun ala sukuni, yat'ab fi'lu sharɗi fi sigarihi, shi ma jari da majruri ne da mudafin ilaihi, yatamatta shine jaza'u sharɗi wa jawabuhu, ko jawabu sharɗi wa jaza'uhu. Shi ma fi kibari, fi harfi jarrin mabni ala sukuni, kibari shine ismu majrurun bi fi wa lam jarri al kasratu zahira, kibari mudafun, al ha'u mudafun ilaihi mabniyun ala al kasri fi mahalli al jarri. Man yajtanib adhan nasi, kaga man ismu sharɗi mabniyun ala sukuni, ko ismu sharɗin wa jazmin, duk yadda kace. Yajtanib fi'lu sharɗi, yajtanib mudafun, adha mudafun ilayhi mabniyun ala sukuni fi mahallil jarri. Haka adha mudafun, kai man yajtanib, afwan, in ka ce man yajtanib sai ka ce wal fa'ilu damirun mustatirun fihi taqdiruhu huwa, adha shine maf'ulu bihi mansubun, maf'ulu bihi. Ka ce maf'ulu bihi sai ka ce wato wannan sunan suna ne mai illar ƙarshe, da haka mabniyun ala sukuni ne fi mahalli aljarri, a fi mahallin nasbi maf'ulu bihi wa huwa mudafun, annasi shine mudafun ilayhi, yanjah, yanjah shine jawabu sharti, min adahum jari da majruri ne. Haka nan man yusafir tajarubu, man ismu sharɗin wa jazmin, yusafir fi'lu sharɗi, tazdad shine jawabu sharɗi wa jaza'uhu. Tajarubu ɗinnan shine fa'ili, fa'ili marfu'i ne ga raf'a nan zahira, wa huwa mudafun, alha'u damirun muttasilun mabniun ala dammi fi mahalli aljarri.
Na'am, sai ma taddakhir min malika, shi ma ma zaka ce ismu sharɗin, saboda me? Saboda ya kawo su ya ce dukansu suna cikin al'asma, iyaka daga in sai izma su kaɗai ne suke cikin waton ainihin sunaye. Ma taddakhir min malika, sai ka ce ma ismu sharɗi mabniyun ala sukun, taddakhir fi'lu sharɗi, min malika jarun wa majrurun ne, yanfa yanfa'ka, bakin yanfa bakin ainun shine jawabu shart, ma huwa mudafun, alkaf damirun muttasilun mabniyun ala alfati fi mahalli aljarri mudafun ilayhi. Ma tudayyi' min waqtika, ma ismu sharɗi, ismu sharɗin wa jazmin mabniyun ala sukuni, tudayyi' fi'lu sharɗi, min waqtika jarun wa majrurun, tandam shine jawabu sharɗi, alaihi jari da majruri. Ma tutlif, ma shi ma ismu sharɗin wa jazmin, tutlif fi'lu sharɗi, taghram shine jawabu sharɗi. Thamana maf'ulu bihi ne mansubun, anta shine fa'ili a cikin tagram, anta thamana maf'ulu bihi wa mudafun, alha'u damirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli aljarri. Ma tunfiq fil khairi tujza bihi, shi ma na haka zaka li'irabin shi, ma ismu sharɗi wal jazmi ko ismu sharɗin wa jazmin, tunfiq fi'lu sharɗi, fi harfu jarrin, alkhairi ismu majrurun bi fi wa alamatu jarrihi al-kasra. Ina ɗan taƙaitawa ne saboda lokaci, kada abin ya ja lokaci. Tujza shine fi'lu sharɗi, fi'lu sharɗi majzumun ne na jazma. Dalilin da yasa wannan fi'ilun ne mu'tallul akhir, an san mun yi shi a baya cewa ana mai jazma da shafe ƙarshensa. Dan asali ne tujuza, sai aka ce tujuza aka shafe alif, bihi jarurun wa majrurun ne. So yau darasin yana ɗan da yawa, ina ga ba za mu yi tsaya yin albahas ba, za a dai iya bibiya gashi nan ya ƙara karantawa a gani. Illa akwai ya ba da misalai na sauran haruffan guda 12 da ya guda 10 can guda biyu sama ya ba da. So guda 10 ga sunan zan ɗan karanta misalan a taƙaice. Wa hunaka adawatun ukhra, akwai sauran kayayyaki daban bayan waɗancan guda biyu na sama, su ne man da ma. To bayan su akwai wasu ta'amalu da take yin aiki hazal amal, irin wannan aikin na man da ma. Wata fidu sharɗa, kuma tana fa'idantar da sharaɗi. Wa ilaika bayanaha, karɓi bayaninta, wa ijmal ma'aniha, da ma'anoninta. Izma, bayanin isma, wahiya ka in, kamar in take, tufidu sharɗa, tana fa'idantar da sharaɗi. Mahma lighairil aqili, mahama ana saka ta ga abin da bai da hankali. Kama, kamar dai ma, ita ma ana saka ta ga abin da wato bai da hankali. Mata, ita kuma mata tana shiga ne lizzaman, ga har abin da ya shafi zamani wanda yake yana da alaƙa da time ko date. Ayyana, ayyana ita ma ana amfani da ita, nan bai rubuta ma'ananta ba. Aina ita kuma lil makan, ana tambaya da ita ga akan wuri. Aina ma tazhab azhab ma'aka, za mu dai gani. Anna, haithu ma, duka waɗannan duk na makani ne. Ok, afwan, nan da ya ce mata lizzaman, ita ma ayyana lizzaman, yana nufin ma'anarsu ɗaya, ana tambayar zamani ne da su. Su ko ita kuma aina da anna da haithu ma, su kuma duka suna amfani ne lil makan, Ana tambayar wuri da su. Kaifa ma, ita kuma kaifa ma ana tambaya lil hal, ga halin mutum. Ayyu, ita kuma ayyu tasluhu li jami'il ma'ani, tana shiga ga dukkanin ma'anonin da muka faɗa a sama. Almutaqaddima ta gabata. Wa mithaluha, gashi nan zamu faro daga farko. Wa mithaluha idh ma taf'al sharran tandam. Duk lokacin da ka aikata alkhairi, so za ka yi, a lokacin da ka aikata sharri za ka yi da na sani. Idh ma, kaga taf'al shine fi'il sharti, tandam shine jawabu sharti. Sai a kula. Mahma tunfiq fil khair, duk yadda ka ciyar don ba da gudunmawarka ga aikin alkhairi, to yukhlifuhu Allah, Allah zai maye ma, zai baka sakamakon wannan abin. Yukhlifuhu Allah, fa'un ɗin nan sakina ce don shine jawabu sharti. Tunfiq shine fi'lu sharti. Mahma yusafir akhi usafir ma'ahu. A mata yusafir akhi usafir ma'ahu, duk lokacin da ɗan uwana yayi tafiya zan tafi tare da shi. Kaga yusafir shine fi'lu sharti, usafir shine jawabu sharti. Ayyana tunadi ajibka, duk lokacin da ka kira zan karɓa ma. Kaga tunadi shine fi'lu sharɗi, fi'lu sharɗi majzumi ne, ina jazma, majzumi ne, ina jazma. Wannan manƙusi ne, tunadi fi'ili ne, hey, afwan, mai illar ƙarshe, mai illar ƙarshe, ƙarshen sa ya'un ne. To dama mun ce ana mai jazma da shafe ya'un. Aka ce tunadi ajib ko ujib, ujib, kaga bakin ba'u ɗin nan shi ma ajaba ne yujibu, sai aka ce ujibu. To ujib fi'il sharɗi shine jawabu sharɗi. Aina tadhhab usahibka, duk inda zaka tafi zan abotake ka, ma'ana zan tafi tare da kai. Kaga tadhhab shine fi'il sharɗi, usahib shine jawabu sharɗi. Anna yanzil zu ilmin yukram, duk inda malami ya sauka so za a mutunta shi. Kaga yanzil fi'il sharɗi, yukram, yukram shine me? Shine jawabu sharɗi. Haythu ma yanzil matarun, so yanummu zar'u, haka ne, yammu zar'u, duk lokacin da ruwan sama ya sauka to shuka za ta ƙara girma. Yanzil ɗin nan shine fi'il sharɗi, yammu shine me? Shine jawabu sharɗi. Jawabu sharɗi majzumi ne, ina jazma. Waton shi ma fi'ili ne mai illar ƙarshe, abinda aka shafe shine wawun, asalinsa yammu, amma saboda jazma sai aka ce yammu, aka shafe wawun. Kaifa ma ta'amal sadiqaka yu'amilka, duk yadda ka yi mu'amala da abokinka so haka zai yi mu'amala da kai. Kaga tana bada bayanin hali, yu'amilka. Kaga tu'amil shine fi'lu sharɗi, yu'amilka shine mai jawabu sharɗi. Na'am. Ayyu bustanin tadkhul tabtahij, duk gonan da ka shiga so za ta burge ka, za ka ga sha'awa. Kaga tadkhul shine fi'lu sharɗi, tabtahij shine jawabu sharɗi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.